Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta gayyaci mawaƙi Ado Gwanja kan waƙarsa ta Asosa, wato Cas. Biyo bayan kiran da wani lauya mai zaman kansa mai suna Barista Badamasi Suleiman Gandi ya yi ga gwamnatin Kano da hukumar Hizba ta jihar Kano kan gaggauta ɗaukar matakin dakatar da fitaccen mawaƙin nan na Hausa, wato Ado Gwanja, daga fitar da sabuwar waƙarsa ta Cas, wadda har lauyan ya yi iƙirarin idan hukumomin ba su ɗauki mataki ba bisa wa'adin kwana 3 da ya basu, zai gurfanar da hukumar ta Hizba a gaban kotu. Hakanan kuma an ji dai irin martanin da mawaƙin ya yi wa lauyan kan lamarin. To daga ƙarshe dai hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Afakallahu ta aike da mawaƙi Gwanja takardar gayyata don amsa tuhumar da ake masa a kan wancan waƙa tasa ta Cas da ake ƙorafi a kanta. Hukumar tace fina-finan dai, wadda tana cikin jerin sassa guda biyar da lauyan ya aike wa kwafin takardar ƙorafi kan waƙar Asosa ta Cas ɗin, ita dai kam ta amsa kiran nashi, kamar yadda shugaban hukumar ya bayyana a yayin zantawarsa cikin wani rahoto na gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a.
A yau ne dai hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta tura wa Ado Gwanjan takardar gayyata dangane da waƙar ta Asosa domin amsa wasu tambayoyi. Shugaban hukumar Ismaila na Abba Afakalla shine ya shaida a Freedom Radio wannan batu. Ya ce babu yadda za a yi hukumar su ta sanya idanu ana aikata baɗala a jihar Kano.
Idan ka fito da abin da zai taɓa mutuncin al'umma ko addininsu ko al'adarsu, ba wanda zai ce ma wannan abin gashi mai kyau ne ko mara kyau ne sai hukuma. Da haka aka samar da irin waɗannan hukumomi, wanda kuma tuni mun ba shi goron gayyata, mun gayyace shi akan ya zo hukuma da shauran waɗannan abubuwa domin mu ga yadda za a wato daƙile irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na rashin waƙoƙin da ake fitar da su ba tare da sahale hukuma ba, ko kuma samar da wasu waƙoƙi da suke nuna rashin tarbiyya ko wani abu a ciki.
To shi ma dai wancan lauya da ya rubuta ƙorafin maka hukumomin gaban kotu ya magantu bisa takardar gayyatar da hukumar tace fina-finan ta aike wa Ado Gwanja.
So in essence dai akwai ƙoƙari da hukuma ta ɗauka wurin ɗaukan mataki game da wannan matsalar domin daƙile irin wannan abin. So kuma game da firicinmu da muka yi na baya kan cewa idan har ba a ɗauki wani mataki ba za mu je kotu, to an ɗau wannan matakin.
A jiya ne dai baristan ya ce kamata ya yi hukumar Hizba ta tilasta wa Ado Gwanjan zama ɗan Hizba ko ya daina yaɗa baɗala a doron ƙasa. To sai dai yayin da ake wannan turka-turka, filin Inda Ranka ya tuntuɓi barista Abba Hikima Fagge domin jin wai dama a dokance ana iya dakatar da wani daga kan sana'arsa. Abba Hikiman ya ce tabbas akwai wajibci akan hukumar Hizba da ta tace fina-finai har ma da gwamnatin jihar Kano su tabbatar sun hana yaɗa baɗala a jihar, tunda dai jiha ce ta shari'ar Musulunci.
Dama akwai wajibci akan Hisba da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i da ma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya ta tabbatar cewa ta hana yaɗa ɓanna a jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta shari'a Musulunci. Duk lokacin da ya zama cewa wani abu na ɓanna zai fita kuma wannan hukumomi ba su ɗauki matakin hana yaɗa wannan ɓanna ba, to yanzu duk wanda yake ganin cewa wannan ɓanna in ta fito za ta shafe shi ko iyalinsa, to yana da dama ya je kotu domin ya sa kotu ta tirsasa wa'annan hukumomi su yi ayyukansu. Shine abin da muke kira mandamus ko kuma mandating pronouncement.
To a yayin da barista Abba Hikima Fagge ke wancan fashin baki na Order of Mandamus, wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ita ma ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mutane a nan Kano akan dai waccan waƙa ta Asosa.
Sunana Fatima Sani. Gaskiya ni Gwanja yana burge ni saboda in ina jin shi ko ina jin waƙoƙinsa yana saukar min da BP na, yana ƙasa.
Gaskiya ni dai ina goyon bayan Ado Gwanja 100%.
Sunana Ali. Ni dai Ado Gwanja ban ga laifinsa ba saboda yana sa iyayenmu mata nishaɗi gaskiya.